Mutu da ka mutu. Kullum ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Kullum ka dinga kwana da tashi, za ka yi kwanciyar kabari. Yadda muke darasin nan, wataran darenka na farko a kabari kenan. Da ka yi wannan kwanciyar da ka yi, ka dinga tuna wannan, ka dinga tuna wannan, ka dinga sassauta ma kanka, ka dinga rage rigingimu ma kanka. Akwai kwanciyar kabari, akwai tashi a gaban Allah, akwai sakamako, wuta ko aljanna. Ka dinga wannan tunanin da gaske ne, ka dinga wannan tunanin. Allah ya ce ka gargaɗi waɗanda suke tsoron a tada su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun san in an tada su ba wadda ya isa ya ƙwace su a gaba ga Allah. Kullum ka dinga wannan. So ba abin da za ka dinga tunawa ba kenan. Ka dinga tuna laifi ne kake, laifi ne kake yi. Kar ka yaudari kanka, ka bari kawai, ka bari. Kar ka bari ka mutu kana yi. Ka bari, ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, ka daure. Ba wadda zai sunkuya ya dukufa da tuba da koma zuwa ga Allah, Allah ya ce mishi ni ban yadda ba, ba za ka tuba ba. Allah baya haka. Ko shirka kake kace za ka tuba, Allah zai buɗa ma ƙofa. Amma matsalar shine idan ka bari kana wannan abun, za ka yi ɗan da na sanin da ba zai maka magani ba. Allah ya tsare. Za ka yi ɗan da na sanin da ba zai maka magani ba. Kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah. Kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah. Allah ya ce to waɗanda suke wannan tunanin, Allah ya ce ka musu wa'azi da Qur'ani, su da su ji kuma da su gyara. Su da su ji kuma da su gyara. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Allah ya ce ka gargaɗi waɗanda suke tsoron tada su da za a yi a kai su zuwa ga ubangijinsu, laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi, kuma ba su da wani mataimaki ko maceci koma bayan Allah da zai iya taimakon su, la'allahum yattaqun. Allah ce don su zama masu takawa da tsoron Allah, don su zama masu takawa da tsoron Allah. Yana daga cikin rigingimun alkiyama mafi girma shine lokacin da za a yi tashin alkiyama, ɗaya daga cikin matsalar da ɗan adam ke fuskanta shine ba ruwan kowa da kowa. Duk duniya, duk duniya ba ruwan kowa da kai, ba ruwanka da kowa. Alhaji Aliyu, ka yi lissafi, ko a Najeriya ne yau aka waye gari don Najeriya ba ruwan kowa da kai, ya za ka rayu? Bare ranar alkiyama duk wata alaka za ta katse. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun.
فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufika fi suri, Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, ba wata nasaba a tsakaninsu, wai wannan wani.